Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin garin kimba a jikin ɗan adam. Kimba tana ƙunshe da sinadarai masu ƙarfin yaƙi da ƙwayoyin cututtuka daban-daban kuma da suke da mahimmanci ga lafiyar jikin ɗan adam, kamar su copper, zinc, protein, caffeine da limonene da folic acid, flavonoid da vitamin A, B1 da B2 da C da E da makamantansu. Samuwar waɗannan sinadarai da dama wasu magunguna a cikin kimba ya sa ta zamo magani ga cututtuka kamar haka. Na farko akwai ciwon gaɓoɓin jiki. A tafasa kimba a tafar a zuba zuma kenan cokali 2 manya-manya. Ga masu fama da malaria, a tafasa kimba ita kaɗai, sai a tace ruwan a sha rabin ƙaramin kofi na gilashi. Za a iya sha idan an ci abinci, sai a nemi ruwan ɗumi a yi wanka, a yi hakan safe da yamma. Kimba tana magunguna kamar masu fama da sanyin ƙirji, wato tarin majina da atishawa, kakin majina akai-akai, majinar iska ko ta tari ana ganin jini. Kimba tana maganin basir da tsutsar ciki mai sanya ciki ƙugi da yawan kumburi da kuma hutu, ma'ana tusa kenan akai-akai. Kimba tana maganin ciwon haƙori, sai a tafasa da kyau a sha kuma a sanya gishiri kaɗan a ciki, a kurkure baki da ruwan, zai ma maganin ciwon haƙori insha Allahu. Yana wanke mahaifa bayan an haihu, kimba kenan. Yana ƙara wa uwa lafiya da sanya ta ci abinci da kuma samun yawan ruwan mama, sai a sha a cikin yogurt. Yana maganin dafi cizon ƙwari kamar su maciji, kunama, tsutsa har ma da karnuka, sai a haɗa da ƙayar raƙumi a ciki a tafasa, sai a ƙona jar kanwa a saka 'yar ƙarama a ciki, sai a sha nan take insha Allahu zai amayar da dafin da ikon Allah. Waraka ga magance ta haihu ta sha, ga macen da ta haihu ta sha kimba insha Allahu wahala wajen naƙuda lokacin haihuwa, shan kimba zai sa za a samu sauƙin shi. Ƙaiƙayin fatar jiki, a saka ga fura ko nono a sha, ma'ana garin kimba kenan a sa a nono da fura, yana maganin ƙaiƙayin jiki. Tazarar haihuwa, za a gauraya babban cokali garin kimba da garin wannan maganin rabin cokali na, sai a tafasa a sha jim kaɗan bayan insha Allahu an yi mu'amala sai a ci, ba zai shiga ba, amma fa koyaushe aka sadu dole sai an sha. Yana kawo jinkirin al'ada wasu lokuta da kuma bacci a sanda aka sha, amma duka wannan baya nufin wata matsala ko wata cuta. Daidaita sukari a cikin jini, musamman mai fuskantar barazana ko kuma masu ciwon suga za su sha yogurt da zuma ba a tafasa ba. Wannan shine kaɗan daga cikin irin amfanin da kimba take yi a jikin ɗan adam. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo mun.